Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Ubangiji lokacin da ya ce inna rabbaka huwa a'lamu man dhalla an sabili wa huwa a'lamu man ihtada, Allah Ubangijinka shi ya san wanda ya bata kuma shi ya san wanda ya shirya. To da an tafi akan haka nan ba ai bayani ba, kenan ba wanda ya san shiryayye sai Allah, ba wanda ya san bacecce sai Allah. Amma kuma sai Allah ya yi bayani ya ce shiryayyun su ne allazina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha, su ne wanda suke nisantan manya-manyan kaba'ira na zunubai, suna nisantar su. Wal fawahisha da fahisha, ma'anan fahisha abin da ya shafi zina ko liwaɗi shi ake kiransa fahisha. Kaba'ir manya-manyan kaba'ira kuma su ne kamar su girman kai, su ƙarya, su sata, su fashi da makami, su 419, su shan giya da sauran abubuwa dai wanda sun kai 700, sun kai 70 a faɗin Abdullahi ibn Abbasin. To wanda yake nisantan manya-manyan wayannan zunubai to shine man itada, shine wanda ya shirya. Illa lamam, sai da abin da ba a risawa na ƙananan zunubai wanda Allah ya ce in tattaribu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi alwala to abin da in ya wanke hannunsa na dama duk abin da ya shafa na haramun na alhaki Allah ya yi masa. In ya wanke hannunsa na hagun haka, in ya kurkura bakinsa duk abin da ya faɗa mummuna ya wanke zunubin. In ya shaƙi ruwa duk abin da ya sansana na zunubi ya fesar da wannan zunubin. In ya wanke fiskarsa duk abin da idonsa ya gani na zunubi ya wanke zunubin. Idan ya wanke a ƙafarsa to dukkan abin wurin da ya taka na zunubi ya wanke zunubin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai mutum kamun ya je masallacin ma ya zo duk ya wanke zunubansa, idan ya je sai ya ƙara neman gafara kurum. Illallama su ne ƙananan zunubai. Inna rabbaka sani Allah Ubangijinka wasi'ul maghfirati, mai yalwan gafara ne, Ubangiji mai yalwan gafara ne. Rahama kuma yana cewa rahmati wasi'at kullu shay'in, rahama ta kuma ta yalwaci komai, gafara ta kuma tana da yalwa. Saboda haka mai ta neman gafaran Allah, istighfari da tuba da karatun Qur'ani da salatin Annabi da taimakon miskinai da tausayawa da kamewan baki, domin harshe duk a cikin gabobi ba kamar sa a jawo mutane bala'i.
Ƙarya ne, annabimanci ne, raɗa ne, jifan mutane da miyagun abubuwa ne. To waɗannan abubuwa su ne za a kiyaye a samu yalwan shiga cikin wannan yalwan rahama da yalwan gafara. Huwa inna rabbaka alam, inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa alam bikum idan sha'akum min al-ardi. Ubangiji shi yafi kowa sanin halin da kuke ciki ku bayinsa, domin shine an sha'akum min al-ardi, shine ya faru ubanku da ƙasa, ya gini annabi Adam da ƙasa. Me zai buya masa? Wato ala yalam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Mutum wanda ya halicci abu a ce bai san shi ba, wanda ya halicci abu shi ya san shi, ya san abin da yake ciki, ya san maganinsa. Idan sha'akum min al-ardi wa idan tum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Allah yana sane da ku lokacin da kuke cikin girajirai, kuna cikin cikin iyayenku. Tun daga lokacin Allah ya san halin da kuke ciki tun kuna cikin iyayenku. Sannan in kun fito duniya, lokaci zuwa lokaci, lokaci zuwa lokaci, kuna jirajirai, ana koya muku zama, ana koya muku rarrafe, ana koya muku tsayuwa, ana koya muku tafiya, har ku koma kuna gudu, har ku koma kuna ɗaukan kaya, har ku koma kuna mutane masu aure, har ku koma kuna masu gemu, har ku koma kuna masu furfura, har ku tsufa. Duk Allah yana tare da ku, yana san da abin da kuke ciki. Fi butuni ummahatikum. Idan tum wajnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqa. Saura kada mutum ya ta kirari ya tsarkake kansa, ai mu ne mutanen kirki, mu ne mutanen kirki, mu ne mutanen kirki, mu ne alu sunna, mu ne mutanen kirki. A'a, fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kanku, huwa a'lamu man ittaqi. Allah shi ya san mai tsoron sa. Saboda haka dinga jin tsoron Allah ciki da bai, a ɓoye a bayyane, ji tsoron Allah, a kame harshe, a daina sakin harshe akan abubuwa marasa kyau.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى.
Ra'aita allazi tawalli wa a'ta qalilan wa akdi. Ya Rasulullah, yaya kaga wannan wanda ya juya baya, ya bar binka, ya bar bin addininka, wa a'ta qalilan wa akdi, ya soma ba da wani abu kaɗan sai ya kasa, ma'anan kudiya mai tonon rijiya sai ya tadda fa'a wanda ba ta huduwa, ba iya kauce mata. To sai aka ce a ce shikenan akda, ya kasa kenan, ya kasa cin gaba. Wato kafirai mutanen Makka, in an ce musu wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, waye sama waye ƙasa, sai su ce Allah. Wala in sa'altum man khalaqahum la yaqulunna khalaqa, wani ne ya halicce, sai su ce Allah dai har yanzu. To kaga nan kaman sun soma ba da kai, sun soma ba da haɗin kai kenan. Amma in an ce ku zo ku yi imani da manzon Allah da Alqur'ani da in an mutu za a tashi, sai su kasa, sun soma sun kasa kenan. Wa dai qalilan akde a indahu ilmul ghaibi.
عنده علم الغيب فهو يرى.
A indahu ilmul ghaibi fa huwa yara. Shi kafiri ya san abin da yake fake ne, yana ganin abin da yake fake ne, yake cewa wai dodanni za su cece ko su ne masu ceto, za su yi masa ceto, ba annabi ba. A'a, ba haka ba ne, annabi shine mai ceto ba dodanni ba.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Am lam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim allazi waffi. Shi kafiri mai wannan irin aqida kam, am lam yunabba bima fi sufi Musa, shin ba a bashi labarin abin da yake cikin Attaura ba ne, littafin Annabi Musa alaihi salamu? Abin da yake cikin littafin, wanda ya aikata aiki mai kyau a yi masa sakamako mai kyau, wanda ya aikata mummuna a yi masa mummunan sakamako. Kowa shi zai ɗauki laifinsa da kansa, ba mai ɗauka masa. Bai ji wannan labari ba ne? Wa Ibrahim allazi waffe, da abin da yake cikin sufi lule, sufi Ibrahim wa Musa, Ibrahim nan wanda ya cika alkawari, Allah ya alkawari da shi, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala min zurriyyati qala ana ahdi az-zalimin.
Duk dai abubuwan da Allah ya yi alkawari da shi ya cika, saboda haka ne Allah ya mai da shi jagora, shugaba, ya zama ba kamar sa a cikin halitta bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To su duba abin da ya zo cikin littafinsa mana, takaddunsa.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
ألا تزر وازرة وزر أخرى. Abin da ya zo cikin littafin Annabi Musa ɗin, suhufi lula, suhufi Ibrahim wa Musa, abin da ya zo cikin littattafan mutan da, takaddun mutan da, takaddun annabi, wato babu littafin da ake ce, in an ce alkitabu, to sunan Alqur'ani ne. Da kyar ake mika wannan suna akan Attaura, da yake ita Attaura ita ce littafin dukkan annabawan Bani Isra'ila gaba ɗaya, banda Annabi Isa, banda Annabi Dawud, ko su ma dai an kallafa musu yin aiki da ita tare da Dawud yana da Zabura, Isa yana da Injila, amma suna yin hukunci ne da wannan littafin. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru mastuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada'a. Wato suna aiki ne da waɗannan littattafai, amma sauran littattafai sai a ce suhufi Ibrahima, suhufi lule, suhufi Ibrahima Musa. Abin da yake cikin waɗannan littattafai menene? Abin da yake ciki, alla taziru waziratun wizra ukhra, cewa rai mai laifi in ta yi laifi, to ita za ta ɗauki laifinta, ba wata rai ne wanda ba ta yi laifi ba za a ɗora mata wannan laifin. Amma ba zai hana idan mutum ya koyar da sharri, in ya aikata sharrin, wani wanda ya koya a wurinsa ma ya aikata irin nasa, a ɗebi alhakin wanda ya koyar ɗin a haɗa masa da alhakin aikinsa. Ana yin wannan saboda abin da ya faru ga ɗan Adamu da ya kashe ɗan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, da Allah ya ce, wato har inda Allah yake cewa tun lokacin da shi Kabila ya kashe Habila, daga ba duk kisan kai da aka yi, min ajli zalik katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsi naw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Kullum in wani yayi kisan kai, to sai an ɗauki alhakin wanda ya kisan kai na yau ɗin nan an ɗora wa shi Kabilan nan na farko. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha wa la yunqasu min ujurihim shay'an ila yawmil qiyamah. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha wa la yunqasu min awzarihim shay'un ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya koya mutane abu mai kyau, man san, wato wannan hadisin shi ke takhsisin kullu bid'atin dalala, shi ke takhsisin kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Annabi ya ce dukkan bid'a mai yinta batacce ne, kowane bata ko mai bata kuma makomarsa wuta ne. Ma'anan bid'a abunda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba ga wanda ya taɓa yinsa ba, shine bid'a. To sai a duba ga wannan bid'a tana da umurni ami ne wannan mutum ya yi takhsisin bid'ar ko ko babu a Qur'ani. Haka kuma wanda ya koya mutane sharri, to kullum in mutane sun aikata sharrin sai a ɗebi alhakinsu a ɗora masa, ba a rage musu, ba a ragewa. Wannan ɗin ko wanda ya koyar da alheri, misali yanzu Allah ya umurni ya ce wastaghfirullah, ku yi istighfari. Ya ce sallu alaihi wa sallimu tasliman, ku yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wazkurullah kaseeran, ku yi zikiri da yawa. To sai ya zama sai wani bawan Allah daga cikin bayin Allah ya ce ya ga annabi, annabi ya koya masa istighfarin nan da aka ce a yi da yawa, salatin annabi nan da aka ce a yi da yawa, la ilaha illallah da aka ce a yi da yawa ɗin nan, annabi ya koya masa da safe in an yi istighfari 100, an yi salatin annabi 100, an yi la ilaha illallah 100, da yamma in an yi haka, an taru bayan magariba ko kowane lokaci an yi istighfari 30, an yi salatin annabi 62, an yi la ilaha illallah 100. Ranar Juma'a wazkurullah kasiran la'allakum tuflihuna, a taru kusan faduwar rana a ta zikiri ba lissafi. To in an yi wannan shine ma'anan ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asila. Kamar yadda annabi an ba da jumla a cikin farillai, Shine zai tafsilin wannan jumla. In Allah ya ce aqimus salata, to annabi ne zai nuna mana yadda za mu yi sallah, ba Allah da ya ce mu yi sallah. To annabi ne zai nuna mana lokaci, shine zai nuna mana farkon lokaci, tsakiyar lokaci, ƙarshen lokaci, adadin raka'o'i, wurin bayyanawa, wurin ɓoyewa. In ya zai nuna ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Idan an ce Allah ya ce atu zakata, ku ba da zakka, to annabi zai nuna mana dukiyar da ake fidda zakanta da wanda ba a fidda zakanta, kuma shi zai faɗi nisabi, yayi tafsili. To irin waɗannan zikirori kuma annabi ya barwa su magadansa waliyai, su ne za su yi mana tafsilin waɗannan zikirin da aka ba da jumlarsa, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asila. Su ne suke za su ba da tafsili, saboda su ma suna da authority cikin addini, a wato hujja authority da suke da shi. Da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu adiullaha wa adiur rasula wa ulil amri minkum. Malamai ulul amri ne cikin addini, masu ba da umarni ne cikin addini. Balle ma kamar inda ya zama lazimi da wazifa da zikirin juma'a ne, mu muna da su cikin Qur'ani, muna da hujjoji a cikin hadisi. A istighfari 100, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna la yughanu ala qalbi fa astaghfiru mi'ata marra, riwayan Agharrul Muzani. Nakan ji dan duhu, nakan ji dan duhu a zuciyata sai na istighfari 100. Kaga an samu istighfari 100 kenan cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alaihi salatan wa sallallahu alaihi bi ashara, wa man salla alaihi asharan sallallahu alaihi bi mi'atan, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi bi alfan, wa man salla alaihi alfan zahamat katbu katbi ila babil janna. Wanda ya min salati ɗaya Allah zai masa 10, wanda ya mini 10 Allah zai masa 100, wanda ya mini 100 Allah zai masa 1000, wanda ya mini salati 1000 za mu shiga aljanna tare kafada da kafada, sallallahu alaihi wasallam. To sai aka ga kai alkawari za ka yi wa annabi salati ɗaya ɗaya kullum ya yi kaɗan, kai alkawari za ka yi masa goma goma kullum ya yi kaɗan. To in ko kai masa alkawari za ka yi masa dubu dubu ɗin nan na ƙarshe wata ran ba za ka iya ba, sauran wani lissafi kenan 100. To sai aka ɗauki 100n, khairul umuri awsaduha, sai aka ɗauki 100n nan na salati a cikin hadisi, aka haɗa da istighfarin nan 100 na cikin hadisi, saura la ilaha illallah. La ilaha illallah, riwayoyi sahihai sun zo da cewa man qala fi kulli yawmin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir ma ata ahadun bimithli ma ata bi illa ahadun amila mithla amali aw zada. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu zuwa ƙarshe sau 100 kullum, to wannan yayi aikin lada bayan farilla, ba wanda zai samu lada irin nasa sai wanda yayi irin nasa koko ya ƙara. Wato ƙarin yana buɗe ne tunda yake uzkurullah kasiran ne. Akwai ma lafazin man qala fi kulli yawmin la ilaha illa mi'ata marratin, kamar yadda wannan hadisin ya zo. Ka gani an samu hadisi na istighfari 100, an samu salati 100 cikin hadisi, an samu la ilaha 100 cikin hadisi. To akwai cikin Qur'ani, ya ayyuhal ladina zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ku riƙe wannan istighfari 100, salati annabi 100, la ilaha illa, ku riƙe su bukratan wa asilan, safe da yamma. Kaga an samu lokaci a cikin Alqur'ani. Sannan Alqur'ani ya nuna ma yadda ake yi. Fa idza quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna, lazimi din kenan. Wazkur rabbaka fi nafsika, kai zikirin Ubangijinka kai kadai, ba a jam'i. Mu masu lazimi ba ma yin jam'in lazimi, mu kadai muke, kowa shi kadai yake abinsa. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan, kuma ka kankantar da kai kana fadan Allah ne fa, ka sa tsoron Allah kana fadan Allah ne fa. Wa dunal jahri min alqawli, kuma kar ka bayyana. Muna bayyana lazimi? Ba ma bayyanawa. Wa dunal jahri min alqawli bil ghudwi wal asali, kuma ku yi shi safe da yamma. Wala takun min al-ghafilin, kar ka jefar da kanka cikin rafkanannu wanda ba sa zikirin Allah. To mun duk abin da aka tambaye muna da hujja cikin Alqur'ani da hadisi, ba kame kame muke yi ba. A indahu ilmul ghaib fa yare am lam yunabba fi sufi Musa wa Ibrahim allazi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra. Wato wata rai ba za ta ɗauki alhakin wata rai ba, kowace ita za ta ɗauki kayan nauyinta da kanta, sai da in ta koyarwa wani to sai a bata kamasho. Man sana sunatan sayyi'atan kenan. In ko mutum ya koyar da alheri, shi kuma sai a bashi kamasho. Yanzu kaga dukkan ɗan Tijjaniya kullum in ya istighfari 100, Salatin annabi 100, la ilaha illallah 100 safe da yamma, wato kullum yana yin istighfari 230, yayi salatin annabi 262, yayi la ilaha illallah 300 kullum. To wannan in an bashi lada sai an ɗauka Shehu Tijjani ma ladan wa irin wannan an bashi, saboda inna Allah malaikatu yusalluna ala muallimil khairi, Allah da mala'ikunsa suna wa wanda yake koyar da alheri salati, har hatta namlat fi ko da har tururuwa, har annabi sallallahu alaihi wasallam ce har da kifi a cikin kogi suna addu'a wanda ya koyar da alheri. Duk wanda ya ce istighfari da salati da lalaba alheri ba ne, kaga ba a magana shi, ba musulmi ba ne. To kaga man sanna sunnatan hasanatan kenan falahu ajruha wa ajru man amila biha, man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Wato rai ba ta ɗaukan laifin wata rai, kowace rai ita ke ɗaukan laifinta. Kuma mutum kowanne wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mutum ba yi da wani abu sai abin da ya aikata. Don babanka ya yi sallah, iyayenka duk suna sallah, kamar yadda in iyayenka duk suna dukiya, in baka dukiya akwai damuwa? Iyayenka duk suna dukiya, kai baka da shi akwai damuwa? Ba damuwa. Amma iyayenka suna sallah, kai baka yi, akwai damuwa, don kai baka kawo naka ba. Nan ne annabi ke tsoratarwa, da yake shi nazirun ne, shi mai gargaɗi ne, sai ya fara da kansa tukuna saboda yayi inzarin nan. Yana ce ya Fadimatu binta Muhammadin la ughni anki min Allah shay'an, ya Safiyatu ammata Muhammadin la ughni anki min Allah shay'an, ya Abbasu amma Muhammadin la ughni anka min Allah shay'an. Yana cewa ya Fadima, kar ki sake ki bar sallah, ki bar ibada, ki ce ke yar Muhammadu ne, za a kai ki aljanna. A'a, in mutum bai sallah bai ibada ba, kowane ne shi, ba zan kai shi aljanna ba. Ko Fadiman ce kenan. Ai hasha, ai yayi nesa ma Fadima ta zama ta bar yin addini, wane mutum. Haka yake gaya babarsa Safiya, haka yake gaya amminsa Abbas, don saboda kar mutane su sake su daina sallah, su daina komai, ai mu an gata ne, mu da muke ƴaƴan Annabi Muhammadu, mu da muke babannin Annabi Muhammadu, mu da muke baffannin, me zai same mu? Sai su bar sallah su bar ibada saboda dogara da wannan. A'a, wa allaita lil insani illa ma sa'i. Sai dai in ka kawo naka a ƙaro maka, in ka kawo ɗaya Allah da kansa ya kawo tara ya haɗa maka, in kuma ya ɗauko na ƴaƴanka ya haɗa maka, ya ɗauko na iyaye, ya ɗauke ka ya kai ka irin na iyayenka in iyayen naka sun fi ka, in kuma kai ka fi iyayen naka ɗauko su a kai su inda kake. Kaga kowanne ya amfa, amma sai fa da naka. Mutum ba za ka kawo masa gudunmuwan biki ba sai ya tada biki da kansa.
وأن سعيه سوف يرى.
Wa anna sayahu sawfa yura. Kuma in yayi aikin ai za a gani, za a gani, shi ma zai gani.
ثم يجزاه جزاء الأوفى.
Thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Sannan kuma ya je lahira sai a saka masa da aikin cikakke.
وأن إلى ربك المنتهى.
Wa anna ila rabbikal muntaha. Wato dukkan makoma ga baki da inda dukkan magana za ta kare in an kai wajen Allah. Idan an kai wajen Allah magana duk ta kare, ba sauran magana. Qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Fadi Allah, ka koma wajen Allah, ka bar mutane cikin wasan su. Wato ka koma ga Allah, ka bar mutane cikin wasan su, cikin maganganun banzan su. Wa anna ila rabbikal muntaha. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mutane idan shedan ya zo ya tada dan adam ya ce masa waye yi, waye sama, waye ƙasa, ya ce Allah. Waye yi ka? Allah. Waye kaza, yayi kaza? Allah. To in ya iso cewa shi kuma Allah waye shi, kace amantu billahi wa anna ila rabbikal muntaha. Da an zo sunan Allah magana ta kare. Allah shine Allah. Kuma kowa ya ƙoƙari da kyawawan ayyuka ya tafi wajen Allah. Fa firru ila Allah, ku yi gudu ku tafi wajen Allah. Gudu tafiya wajen Allah ku shine bin sunnonin manzon Allah da begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Wa annahu huwa adhaka wa abki. Shi Allah ɗin nan huwa adhaka, shine ya kawo murnan da za ta sa mutum yayi dariya, wa abka shi ke kawo bakin cikin da yake sa mutum yayi kuka. Shi Allah Da aka ji waɗansu mutane suna ce wai an so annabi fiye da an bashi daraja fiye da yadda Allah ya bashi. Kai jama'a, akwai wanda ya san iyakan darajar da Allah ya ba annabi? A musulmi dai babu wanda sai. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fi ma qarshi da la taqtashi al-kufra. Idan dai kace manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah ne, to duk darajar da ka bashi bata wuce darajar da Allah ya bashi ba, kowace daraja. Wai ka wuce iyaka, ka kai annabi inda Allah bai kai. Ina ne ka sani, ka san inda Allah bai kai annabi ba? Annabi ka san iyaka inda Allah ya ajiye shi, har ka gano iyakan an wuce wurin? Kiyayya dai kana kin annabi ne dai baka so a darajar tashi. Annabi ba wanda ya san iyakan darajarsa sai Allah shi kadai. Shine ma yasa salatul fati tafi salatoti lada. Salatoti zaka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adadul ashyari wa adadul bihari wa adadul amtari wa adadul kaza kaza. Allah kai wa annabi salati gurgudun yawan ƙwayoyin ƙasa, gurgudun yawan ƙwayoyin ruwa, gurgudun yawan ƙwayoyin ganyaye, gurgudun yawan dukkan halittu, gurgudun yawan kaza da kaza. To sai salatul fati, Allah kai wa annabi salati gurgudun darajarsa da girman sannan mai girma a wurinka. Hakka qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa ya san iyakan darajar annabi wajen Allah? To makiya annabi ne suke ce wai an kai annabi ana yabonsa fiye da darajarsa. Ah, darajarsa kusa take balle kai? Sallallahu alaihi wasallam. Makiya annabi ne su daina cusa mutane kiyayyar annabi, tun da su an riga an jarrabe su da yin annabi, to su daina tallata wannan kiyayya. Su so annabi, annabi ba yabon da zaka yi masa ka wuce iyaka, sai dai in kace mataimakin Allah ne, sharikin Allah ne, abokin tarayyan Allah, to wannan kam. Amma annabi duk darajar da ka faɗa masa bayan ka ce shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, bawan Allah, to duk abin da ka faɗa bai kai darajar da Allah ya kai shi ba. Allah da ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, wa ya san iya khuluqin azim sallallahu alaihi wasallama? Saboda amma in an ce annabi yana ceto, shi annabi yana da mu'jiza, mu'jizarsa ta fi ta kowane annabi cikin annaba. Ma'anan mu'jiza gagarau, abin da ya gagari kowa annabi yayi, saboda soyayyar da take tsakaninsa da Allah sai ya bashi abubuwa yayi fiye da yadda kowane annabi zai yi. Su ma sahabbai suna yin karama, su ma waliyai suna yin karama, saboda Allah ya girmama su ya so su, sai ya keta al'ada, ya nuna an yi wani abun da wani ba zai iya yi ba sai su. Su kuma waliyai ba sa tahaddi, ba sa yin takara da karama, sai dai ta faru da kanta. Allah ne zai yi ta ba su ba. Annaba za su ce me kake so a yi maka, ka tabbata ni manzon Allah ne, sai ka nuna, sai a yi maka in an ga dama. Amma wali bai da ikon faɗin haka, sai dai da yake Allah yana kishin sa, shi ya naɗa shi ba shaida, domin Allah ya naɗa wali ne ba shaida. Duk sauran waɗanda ya naɗa akwai shaida, akwai ƙuri'o'i, akwai bindigogi, akwai naɗin sarki ya naɗa galadima, akwai naɗi menene. Amma shi wali da Allah ya naɗa shi bai ba shi wani shaidan da zai riko ya nuna mana ba, a sai dai tasdiki wanda Allah ya bashi gaskatawa, sai ya gaskata shi tsakaninsa da Allah. To saboda haka ne Allah ke kishin sa, yana cewa duk ma je ka, duk wanda bai yarda na naɗa ka ba ya zo ya yaƙe ni, ni naɗa ka. Man adali waliya faqad azantu bil harbi. Saboda su a matsayin security fadan Allah ne su waliyai, ba su da uniform.
وأنه هو أمات وأحيا.
Wa annahu huwa adhaka wa abki wa annahu amata wa ahya. Shi Allah shine yake sa farin ciki a zuciyar mutum yayi dariya, shine kuma yake sa bakin ciki a zuciyar mutum yayi kuka. Duk sabuban da za su sa mutum yayi murna yayi dariya daga Allah suke zuwa. Dukkan sabuban da suke sa mutum yayi kuka saboda tashin hankali duk da daga Allah suke zuwa. Kullum min indillah, komi daga Allah yake.
وأنه خلق
Wa annahu amata wa ahya, Allah shine yake matarwa, shi ke rayawa. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal unsa.
خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Wa annahu, shi Allah ɗin nan shine fa khalaqa az-zawjayn, ya halicci abubuwa guda biyu, az-zakara wal unsa, namiji da mace. In annabci namiji ne, walittaka ta mace ce, rana matsayin annabci, wata a matsayin walittaka. Jalna laila wan nahar ayatayn, kuma hauna ayatan laili, aka shafe ayoyin dare, wato ba mujiza sai dai karama.
Wajalna ayatan nahir mubsiratan. Amma annaba suna da mu'jiza a fili ne, in kace ka ki kashe ka yanzu nan, amma wali ba haka ba ne.
من نطفة إذا تمنى.
Min nutfatin idza tumna. Allah shi ya halicci namiji da mace, da mace, wato namiji da ta mata. Min nutfatin, daga ruwan mani, idza tumna, lokacin da aka zuba shi a wurin zubawa, wato in namiji ya zuba maniyinsa, in maniyin mace ya taso sai su haɗu, in sun haɗu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan maniyin namiji ya fara zuwa to shine za a ɗauki kamanninsa. In maniyin mace ya fara zuwa ita ce yaron zai yi kama da ita ko yarinyar. Idan ko sun haɗu maniyin namiji ya hau sama to namiji za a haifa. In sun haɗu in maniyin mace ya hau sama ta mace za a haifa. Yace bi iznillah, azkara bi iznillah, annasa bi iznillah.
وأن عليه نشأة الأخرى.
Wa anna alaihi nash'ata al-ukhra, wato yadda Allah ya halicci halitta ya matar da su, to haka kuma tayar da su din ma shine zai yi abinsa.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Wa annahu huwa aghni wa aqni. Wa annahu, shi Allah ɗin nan, huwa aghni, shine ya ba bayinsa wadata, ya wadatar da su suka samu dukiya har suka aje wata dukiyar ma ta zama kiniya, wato abin da baka yin amfani da shi saboda ya saura, shine ake kiransa kiniya. Wato ya baka dukiya ka ci ka sha ya saura har ka mai da wani ajiya.
وأنه أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى.
Shine ya halakar da kafiran annabi Nuhu kamun adawa da sabu suka yi masa zalunci, su yi masa duka har ya daina numfashi. Daga baya Allah ya dawo da shi, sannan ya shekaru da yawa, ko waɗanne in sun zo mutuwa sai su gaya ƴaƴansu, kun ga tsohon nan, iyayenmu sun sha wahala da shi, kar ku yadda da maganarsa, kar ku yadda da shi, mu ko mun tafi kar ku yadda da shi. Waɗannan ma in sun zo haka saboda zalunci. Wala gadar suna nuna laqabi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Ya zauna yana wa'azi shekara 1050. Fa akhadha tufan wa hum zalimuna. Sannan sai Allah ya sako musu ruwan tufana, alhali su suka zalunci kansu. Kanu sun zo a cikin dukkan kafirai su ne azlama, suka fi dukkan kafirai zalunci, wa'adanga suka fi dukkan kafiran duniya ɗagawa, domin sun samu dogon zamani suna kafirci.
والمؤتفكة أهوى.
Wal mutafikata ahwa, Allah kuma ya halakar da mutafikata, su mutanen Annabi Ludu masu hawan maza, su ma Allah ya halakar da su, Allah ya kifar da garinsu a hawa, wato hawiya idan na faɗuwa ne hawa ya hawi, in ko na son na hawa ne na son zuciya ko soyayya ko wani abu sai ce hawiya. To Allah ya kifar da su mutanen Annabi Ludu sun faɗi, waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. Allah ya ɗauki garin su, mala'iku sun ɗauka sun yi sama da shi can, daga ba suka zo suka kifar da garin a cikin wuta. To Allah da ya wannan yana nan, inna rabbaka labil mirsadi. Dukkan kafirai in ba su tuba ba haka Allah zai musu, yadda yi wa adawa da samudawa da mutanen annabi Nuhu da mutanen Annabi Ludu. Allah yana nan haka zai wa wanda suka kafirce wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alqur'aninsa da addininsa.
فغشاها ما غشا.
Fa ghashaha ma ghashe, da Allah ya kifar da garin, ma ghashe abin da ya kife ya rufe garin sai ya rufe garin, shine azaba.
فبأي آلاء ربك تتمارى.
Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Ya kai dan adam mai jin wannan wa'azi, ko kana da sauran jayayya ne? Kana da sauran jayayya? Kai dan adam mai jin wannan wa'azi, in baka bar kafirci ba, abin da ya sa mutanen annabi Nuhu da annabi Hudu da Annabi Salihu da annabi Lutu zai same ka, ko har yanzu kana nan cikin jayayya, kana cikin jayayya, to da wane ni'imar Ubangijinka kake Kake jayayya ne? Allah ya aiko manzanni ni'ima, sun zo sun yi bayani ni'ima, har da ƙarshen su ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni'ima, rahmatan lil alamin. Kana jayayya da wannan rahama, kana tunanin wannan azaba ba za ta same ka ba?
هذا نذير من النذر الأولى.
Hadha nadhirun minan nuzuril ula. Kun ga wannan Annabi Muhammadu ɗin nan wanda kuke ce masa lasta mursalan, kai ba annabi ba ne, kai ba manzo ba ne, kuna gaya masa bagaken magana. To ina gaya muku, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Na rantse da zati na, Annabi Muhammadu manzo ne daga gare ni. Haza wannan babban mutum nazirun babban manzo ne minan nuzuril ula, daga cikin annabawan farko ɗin nan, yana daga cikin su ma yafi su manyan annaba dai. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Manyan annabawan da ba kamar su su ne Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Nuhu da Annabi Isa, su ne manyan annabawan da ba kamar su. Allah ya ɗauki alkawari da su, ya mai da su ulul azmi, to manzo Allah shine sama da su. Hadha nadhirun minan nuzuril ula, wannan babban manzo ne daga cikin manzannin da suka wuce. Yadda wa'ancan aka halakar da kafiransu, to kuma ku saurara, haka za a halakar da ku in ba ku tuba ba.
أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة.
Azifati lazifa laysa laha min dunillahi kashifa. Kar ku sake mutanen Makka, kiyama ta yi kusa fa. Bu'istu ana wasa'ata ka hataini, Annabi ya ce an aiko ni ne ni da tashin duniya kamar yatsun nan guda biyu, manuniya da yatsa tsaka. Kusa da tashin duniya aka aiko ni, tun daga lokacin ake ce azifatil azifatu, wato makusaciya tashin kiyama fa ta yi kusa, balle fa zamanin mu yanzu kan ta yi kusa din fiye da kullum. Wa ma rusa'ati illa kalamil basari aw huwa aqrab. To lalle a tuba, a musulunta, a bi gaskiya. Duk duniya yanzu babu wanda ya saura wanda bai san Annabi Muhammadu gaskiya ne ba, babu wanda bai san Qur'ani gaskiya ne ba, babu wanda bai san musulunci gaskiya ne ba, sai dai taurin kai da dagewa akan ƙarya da kiyaye abubuwan iyaye da kakanu da abubuwan abokai da surkai shine kawai yake hana su musulunta. Amma kowane kafiri ya san Annabi Muhammadu gaskiya ne.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Afa min hadha alhadisi ta'jabun, kuma yanzu mamaki za ku yi, ba imani ba? In ana gaya muku irin wannan magana sai ku tsaya kawai kuna mamaki, ba imani za ku yi ba? Duk duniya ta san Annabi Muhammadu gaskiya ne. In ba haka ba, a samo wani mutum ko a Amerika ko a Ingila ko a Rasha ko a China ko a sauran garurukan kafirai, a nuno mana wani mutum masanin ilimi ƙwararre daga cikin manyan masanin ilimin da ba kamar su, amma wannan mutumin tun da yake ba taɓa gani ya shiga nazire ba, bai shiga firamare ba, bai shiga sakandare ba, bai je matakala zuwa jami'a ba, balle je jami'a, amma ya fi kowa ilimi. Amerika suna da irin wannan mutumin? Faransa suna da shi, Ingila suna da shi, Jamus suna da shi, Rasha suna da shi, China suna da shi. To mu mai gidanmu bai taɓa yin karatu a hannun kowa ba a duniya, Annabi Muhammadu. Ba wanda ya kama hannunsa ya nuna masa yadda ake rubutu, har yanzu baya rubutu. Ba wanda ya taɓa cewa duba baki na haka zaka ce, a koya masa karatu. A'a, Allah ne ya koya masa karatu, Allah ne ya aiko shi. Mutum in yayi jayayya ya samo mana wani mutum ya rubuto littafi, sama mutumin ya yi jami'a din, ya zama farfesa, ya zama kowane shegantaka, a ce ya rubuta littafi irin Qur'ani sura ɗaya, sura ɗaya mai kama da Qur'ani babu. Amerika sun yi wani abu, wai sun yi Qur'ani na gaskiya, amma Qur'ani suka ɗauka suka rarrage ayoyin jihadi da ayoyin da ba sa dacewa da su, da ayoyin la'antar kafirai Yahud da kafiran Nasara, suka ciccire suka mai da shi wai mai sura 70 da wani abu, wai shine Alqur'anin gaskiya. To da su yi nasu mana, kar su taɓa wannan ɗin. To wajibin musulmi dai in wannan littafi na kafirai ya zo hannunsa, to ya ƙona littafin ko ya tona rami ya binne shi, domin haramun ne a yi wasa da wasu kalmomi na Ƙur'ani a taka su.
Za ka samu karatun Qur'ani a cikin wannan littafin da suke kiransa Qur'anin gaskiya, amma littafin ƙarya ne, ba Qur'anin gaskiya ba ne. Qur'anin gaskiya yana hannunmu mai sura 114, ba 70 da wani abu ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda za mu shiga wannan sura ta gaba mai zuwa, a samu mana wani mutum fasto ya haddace Bible tun yana yaro ƙarami, yana da shekara 7 ya haddace Bible. A samu fasto ɗin, kai ko ba fasto ko rabaram ko abun, a samu ma, ya sunan babban, to a samu a bincika tarihi, a samu na fafaroman da ya haddace Bible. A bincika tarihi, a samu na fafaroma wani ya haddace Bible, yana rubuta shi da ka. To ai gaskiya ne Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, tun muna yara muke rubuta Qur'anin da ka, yanzu kuwa yaran mu ne suke rubuta shi da ka, alhamdulillah. A nuna mu'jizar manzon Allah cewa Qur'anin nan gaskiya ne daga Allah yake.
وتضحكون ولا تبكون.
Wa tadhakuna wala tabkun. Wato kun mai da Qur'anin mamaki kawai, ana magana kuna buɗe ido kuna dariya, kun mai da shi wato mamaki kawai, ba abin imani ba. Mu dai abin imani ne a wurin mu Alqur'ani, mun yi imani da shi, muna aiki da shi, muna ibada da shi, muna kowace mu'amala da shi, muna shari'a da shi, muna yanke kowane lamari da shi, muna addu'a da shi, komai namu da shi muke yi, shine muka imani da shi, shi Alqur'anin nan. Ku kafirai yanzu kuna mamaki ne kawai, ba imani za ku yi ba. Wa tadhakuna wa la tabkuna, maimakon ku yi kuka kun bata kun rasa bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dariya za ku riƙa yi.
وأنتم سامدون.
Kun dage, kun tire, kun ƙi yadda.
فاسجدوا لله واعبدوا.
Ya ku kafirai da sauran musulmi, fasjudu lillahi wa'budu, ku sujada wa Allah, ku yi masa bauta. A lokacin da annabi ya karanta wannan karatu, saboda mu'jiza, dukkan komai da komai sai ya faɗi sujada, da mutane da aljannu da musulmi da ka komai sai ya sujada. Sai daga baya aka tambayi kafirai, ya aka yi kai sujada? Suka ce wai sun ji sai shaidan ya jefa musu wasu kalmomi a kunnuwansu, garani qulqula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Wai sun ji ne da kunnensu, wai an ce ai dodannin nan ana kaunan za su yi ceto, wai haka suka ji da kunnensu, shi yasa suka yi sujada. A'a, fama arsalna min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayati. Shaytan ne yake ya jefa musu wannan kalmomi, suka ji wannan kalmomi ba za su fito daga bakin man la yantiqu anil hawa ba, ba sa fitowa bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wai mu'jiza ne kawai suka Allah ya nuna musu, suka fara duk suka yi sujada. Fasjudu, ku sujada lillahi wa Allah, wa abudu, ku bauta masa. Abun mamaki, daga wannan lillahi nan ba za ka sake samun wani alif lallan haƙuri ba, ko Allahu ko Allaha ko Allahi ko lillahi, ba za ka sake samu ba sai ka karanta ayoyi 231, alif lam re. Sai ka karanta ayoyi 231, alif lam re. Daga nan sai ka je sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Amma cikin wannan sura da za mu shiga mai aya 55 kamari, da wadda za mu shiga Ar-Rahman mai 77, da Waqi'a mai 99, kowace tana tafiya da zakanta, kowace tana tafiya da zakanta, wannan 55, wannan 77, wannan 99. To cikin dukkan su ba sunan alif lam haƙuri. Duk Qur'ani ko ba inda zaka samu wannan ayoyi ka karanta su ba sunan Allah, ba zai yiwu ba. To wannan ko Allah ya aje wata mu'jiza ce ta Alqur'ani, a nan shi kadai yake magana, yana ce nahnu wa nanu nanu khalaqnakum falawla tusaddiqun, nanu aqrabu ilayhi min hablil, nanu kaza kaza, nanu kaza kaza, ko arrahmanu ko rabbikuma. Amma Allahu sai ka je suratul Hadidi, sai ce huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Amma in ka shiga suratul Mujadalati, nan kan kowace aya tana da Allahu, dukkan ayoyin 21 suna da Allahu. Wata ayar ma Allahu huɗu, wata ma wata uku, huɗu ma ba sau ɗaya ba a cikin surar. Yanzu za mu shiga ɗaya surar kenan.
سورة القمر مكية وهي 55 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر.
Suratul qamari makkiyatun wa hiya 55 aya. Wannan sura ita ce ake kiranta suratul qamari saboda ana cewa iktarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, sai aka sa mata surar qamar, sunan da ake ambaton kamar a cikin ta. Tana da ayoyi 55. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita. Tana farawa da haka. Abin da yasa aka samu ayoyi, Allahu a'lamu, har 231 a cikin surori guda uku nan ba a samu wannan irin lafzul jalala ɗin nan ba. Ana nufin wato rabin sunan Ar-Rahmanu ne, alif lam ra. In ka ce alif lam ra sai ka samu he mim, ka samu nun, in ka hada su me zai fito? Ar-Rahmanu. Alif lam ra he mim nun, in ka hada me zai fito? Ar-Rahman. To ai sura Ar-Rahman ne za mu shiga yanzu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iktarabat sa'atu wa shaqqa al-qamar. Wato as-sa'atu tashin kiyama yayi kusa, wan shaqqa al-qamar wata ya tsage. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, kafirai suka ce ya nuna musu mu'jiza su musulunta. Yace me suke so? Suka ce suna so ya tsaga musu wata ya zama kashi biyu. Yace wannan da sauƙi, in nan haka za ku musulunta? Suka ce eh. To sai annabi ya roki Allah, sai Allah ya nuna musu wata ya tsage gida biyu, kashi ɗaya yana sama, kashi ɗaya yana kan Jabal Abi Qubaisin. Haka suka tashi har suka wuce, har suka je suka faɗi su biyu, rabi da rabi suna haɗe. Wannan kuma ikon Allah ne, Allah yake nuna musu ko yake nuna mana gaba ɗaya. Mu a ganin mu wata ɗin nan wani abu ne wanda yake bai wuce taya ba a faɗi. Muna ganin sa kamar bai wuce taya ba a faɗi. Har ma Alqur'ani na misalta shi hatta ada kal urjunil qadim. Idan ya tsufa ɗin nan, lokacin da zai kwana, lokacin da zai kare, sai ya zama kaman an abin nan dan reshen dabinon nan da yake tsufa ya lauye ɗin nan. To haka muke ganin sa dan kankane lokacin da zai fito, lokacin da zai kare kuma gan shi ya zama dan kankani, a ganin mu kamar dan kadan ne. Kamar yadda ake cewa idan ka yi sallar safe, in za ka yi nafila ka bari sai rana ta kai ƙi da rumhin, tsawonta tsakaninta da ƙasa sai ya kai kamar tsawon mashi, goron mashi, sannan kai nafila. Duk wannan ana mana magana yadda hankalinmu zai kama. In ba haka ba, masu telescope sun ce rana ta ninka duniyarmu a girma sau miliyon dubu sau miliyon dubu sau dubu da miliyon 300 girman da rana ta wuce wannan ƙasa da muke kai. Kuma in sun faɗi girman wata kuma nan ma sai ka sha mamaki. Kuma su iliminsu ne, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Wanda suka san abu in sun yi magana sai ka ƙyale su, in ƙarya ne ma ohonsu, in gaskiya ne ma gaskiya take hannun mu ta fi tasu. Mu Allah bai ce mu bincika halitta ba, a'a, ya ce mu dubi halitta saboda mu neme shi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Mu dubi gabar, mu dubi yamma, mu dubi kudu, mu dubi arewa, mu dubi sama, mu dubi ƙasa, mu dubi kanmu, har mu gane Allah shine gaskiya. Abin da Allah ce mu yi kenan, ba ya ce mu bincika mu san asirin ƙasa, mu san asirin sama, mu san asirin taurari, mu san asirin ganyaye, mu san asirin dabbobi, mu san asirin jikin ɗan adam. Eh, wanda ya samu iko ya san waɗannan abubuwa yana da kyau, domin ƙarin ilimi ne zai taimaki jama'a, zai taimaki mutane. Khairun nasi man yanfa'un nasa, fiye a cikin mutane wanda yake amfanan mutane, ana son haka. Amma himmar mu mu ɗan adam musulmi bata tsaya akan binciken waɗannan ba. Muna nema ne mu keta hujubai gabaki ɗaya a ganmu.
An jefa mu a fadan Allah, abin da muke nema kenan, har mu je ana jalisu man zakara ne. Amma irin waɗannan in ka ji yadda suke yin bayanin tsakanin tauraro kaza da tauraro kaza, tafiyan mil miliyon dubu kaza, tsakanin tauraro kaza da tauraron kaza, tafiyan saurin haske, tafiyan shekara miliyon kaza, amma irin saurin haske. Saurin haske kuwa suka ce wato a cikin sakan ɗaya saurin haske yana yin tafiyan shekara miliyon 186,000 a cikin sakan ɗaya, 186,000 a cikin sakan ɗaya tafiyan saurin haske. To irin wannan sauri tsakanin tauraro kaza da tauraro kaza akan samu tafiya na haske na shekaru kaza, duk suna faɗin irin waɗannan. Kuma mu ko ba haka ba ne. Yanzu da a mai da kai minista, da a mai da kai mai lura, kai ne shugaban Kolomba na gidan shugaban ƙasa, duk shadda da ta ɓaci kai kake gyarawa, duk famfon da ya ɓaci a bayan gidansa kai kake gyarawa, duk gadon da ya lalace kai kake gyarawa, kai ne kafintan cikin gidan. Da kai da minista wa ya fi sanin asirin gidan? Kolomba ko? Da Kolomba da mai gyaran famfo kenan ko? Da mai gyaran gado in ya ɓaci, da mai gadina, da mai dafa abinci, da mai raba shayi, da su da minista wa fi? Sun fi minista ko? To kai wanne ka zaɓa? Baka san asirin gida ba kenan. To ina suna faɗin tauraro kaza tauraro, sai dariya kai muke musu. Suka ce wannan rana da kuke gani tana da mabiyan da suke binta, wato duk gabarin an tara su suna daga cikin wasu raneku ne wanda sun kai miliyon kaza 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 su ranekun. Muka ce aje dai ai ta faɗa, mu Allah muke nema, wa anna ila rabbikal muntaha, ba taurari muke bincike ba.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Annabi ya yi roƙo kamar yadda Anas ya riwaita, an ga watan ya tsage gida biyu tun daga kan Jabal Abi Qubaisin har suka faɗi su biyu, an ga yayi wannan mu'ujizar. Amma duk da haka wa in yarau ayatan, kafirai in sun ga abin mamaki na mu'jiza, yu'ridu sai su kau da kai, wa yaqulu sai su ce haza sirrun mustamir, irin sihirin nan ne na Muhammadu, kullun sai ya kawo sabo, kullun sai ya kawo sabo. Suka ce to ba za mu yadda ba, watakila mu kai wasiri, sai gobe matafiya sun shigo Makka za mu tambaye su, su ma sun gani a garurukansu ko mu ne aka yi wasiri a nan Makka. Da fatake suka zo washe gari kace jiya mun ga abun mamaki, wata ya tsage yana tafiya su biyu, wannan na ɓangaren wannan har suka faɗi. Sai suka ce sihirin Muhammadu har ya bar Makka, har waje ma sun ya sihirce su ba waje din. Ya kulu sai ce sirrun sirrun, sihiri ne mustamirrun wanda ya ci gaba ya wuce. To mai karɓar zai wazo Ɗariƙa Tijaniya za ka shiga, wato in an shiga ba a fita, alkawari ne Allah yana son a yi ɗariƙar Tijaniya. Ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, ko ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, amma bai sa dole ba, ya ce da wazkuru rabbika bukratan wa asila. Amma ya ce faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila, ba kutiba alaikum kaman sallah ko kaman azumi ba. Amma in ka shiga ya zama dole akan ka, wafu bil ahdin al'ada kana mas'ula, ya zama nuzuri. In an shiga ba a fita, ba hada da wata ɗariƙa, ba ziyara wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, ziyara bara ce sai wanda ba ya da gata. Kulawa da sallah da yinta cikin jama'a in ka samu, girma iyayenka da musu biyayya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in ka samu abokai, ko ba a shan taba, kuma ka ƙara jin tsoron Allah saboda ka samu daman aikata abubuwan da Allah ba da umarni, ka nisanci abin da Allah ya hana. Zaka iya? Na baka ɗaya ga Shehu Tijjani, ka je a koya maka lazumi da wazifa da zikirin juma'a.
Tambaya ne daga DITV zuwa ga shugabanmu Sheshai, bayan gaisuwa tare da fatan alheri. Don Allah malam, ina da tambaya, idan mutum ya mutu ya bar yarsa guda ɗaya da iyayensa da Kannansa da ƴan uwansa, amma ba shi da, bai da iyaye, ƴan uwansa ne da kannansa ba iyaye. To To ita yar ce kadai za ta ci gadonsa duk dukiyarsa ko kuwa?
ƴan uwansa da kannansa abu ɗaya ne. Idan mutum yana da ƴan uwa, ya mutu yana da ƴan uwa, ba shi da, in ya zama ba shi da ƴaƴa, ba shi da iyaye, hukuncinsa daban. Sai a raba dukiyar tsakanin ƴan uwan nasa wanda suke uwa ɗaya, kowa daidai da kowa, namiji da mace rabon su daidai dai. In ko ya an bari yana da ƴan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, to in yana da ƴa sai a bata rabi, in an bata rabi sauran sai a raba musu lizzakari mislu hazzil unsayayni.
Sai tambaya ta biyu, sannan kuma idan mutum ya bar ya ɗaya, bai da kowa, bai da iyaye, bai da mata, bai da dangi, to ita wannan yarinyar za ta gaji dukiyar gaba ɗaya?
A yarinya za a bata rabin da Allah ya bata. Daga ba sai a duba a gani a cikin danginsa ba ko wanda ake, kasan ana hana kawu gado, ana hana ɗansa gado. To a wannan karo sai a nemi kawunsa sai ya zo ya gaje shi in akwai shi. Wato ulul arhami, zawul arham sai zo ga shawara.
Na'am. Zuwa ga shugabanmu mai girma a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, bayan gaisuwa tare da fatan alheri, Allah ya saka maka da dukkan alheri, Allah ya fifita ka ya ja kwananka. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya sami limami a cikin tahiya sai ya niyan bin sa sallah, to da ya gama tahiyar sai ya sallame, shi bai samu komai ba sai wannan tahiyar liman. Idan ya tashi sai ya zama da shi da wanda ya shigo yanzu daidai ne. To in ya tashi zai gina sallansa ne akan ta farko ko zai sake sabon niyya ne?
Shi masbuki yana da halaye. Mai yiwuwa ne masbuki ya samu raka ɗaya a cikin ruba'iyya ko sulasiya ko suna'iyya. Mai yiwuwa ne ya samu raka'a biyu a cikin wanda ba suna'iyya ba. Mai yiwuwa ne ya samu liman ya yi kabbara ya kama gwiwa. A cikin wancan halaye abin da aka tsere masa shine zai biya. A wannan hali kuma ya samu liman kenan ya riga ya kama gwiwa yana sunkuye bai taso ba, to da zuwan shi ma sai ya kabbara ya kama gwiwa din. To a nan liman ya ɗauke masa karatun Fatiha da tsayuwan karatun Fatiha, ya ɗauke masa tsayuwan kabbaran harama domin ya riga ya yi da amma ba a tsaye ba a wajen a sunkuye yi ta. To nan hadisin man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a ya bashi daman wannan raka'an ta yiwu gare shi, sai ya tashi ya ciko sauran abin da aka tsere masa. In ko ya samu liman cikin tahiya shi ma ya kabbara ya zauna cikin tahiya, abin da liman ya ɗauke masa iqama, da ya tashi sai ya kabbara kawai.
Tambayar su kenan. To sai tambayar sa ta biyu shine yake cewa, to magana ya sa siyasa a ciki, amma dai to wata jama'iyya ce take raba kati sabo na jama'iyyarsu, amma a cikin katin da suke rarrabawa akwai hoton cross a ciki, kuma ana baiwa musulmi. To bai sani ba ko nan gaba za su yi wanda za su sa hoton masallaci. Shi tambayarsa a nan shine, musulmi yana da laifi idan ya riƙe wannan kati mai hoton cross tare da shi?
Wannan jam'iyya da ta fito da kati mai cross sun ci mutunci, domin ba Kiristoci ne kadai 'yan siyasan Najeriya a cikin wannan siyasar ba, cin mutunci kawai da suka saba shi suka yi mana, domin sun san kowa ɗan jam'iyyar da musulmi da wanda ba musulmi duk suna cikin jam'iyyar, saboda su ci mana mutunci yadda suka saba a wannan gwamnatin, shi yasa suka sa cross. Ba za su sa masallaci ba, ina ruwansu da masallaci, cross kawai shine wani abu. Amma ai ba hana musulmi ya karɓa ba, innamal a'malu binniyati, saura ya rage wa manyan ƴan siyasan. Amma za a ce wanda ya karɓa duka ya zama Kirista ba, a'a, innamal a'malu binniyati, ko na abu niyya kiro, amma dai an ci mutuncin musulmin da yake cikin wannan jam'iyya.
To kan Allah, tambaya ta dawo ta baya wancan magana da muka amsa yanzu nan. Shin wani idan Juma'a ne fa ya samu wannan tahiyya kawai?
Eh, a ran Juma'a ne ya samu wannan tahiyya? To in dai Juma'a ne kam ai sai ya tashi ya iqama ma ya yi sallan azhar.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya mana gafara. Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka wa shehunan mu da alheri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaki musulmi, Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci.
Duk ƙarfin da yake neman ya karya musulunci, Allah ya karya ƙarfin. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah karɓi addu'ar mu da addu'ar waɗanda muke musu addu'a. Allah ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ji ga musulmi maza da mata, rayu da matattu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.